من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da darasinmu na Sayyidina Ali. Yau muna 11 ga watan Zulqa'ada bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya daidai da 22 ga watan June 2021. Kuma mun san muna darasinmu wato akan tarihin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, mun ji yadda ya taso wato a yaƙin Jamal. Wannan sunan yaƙin haka malaman tarihi suka saka, yaƙin Jamal. Nana Khadija, Nana Aisha da rundunanta da kuma rundunan wato Zubairu bin Awam na ciki, Talaha bin Ubaidullah shi ma yana ciki, da kuma ainihin Abdurrahman kaninta shi ma yana ciki, sa'an nan da kuma ainihin waɗansu manya-manyan sahabbai da kuma gwamnan abun nan Yamal yana ciki, sa'an nan da kuma waɗannan gwamnoni da suka sauke guda biyu ɗin nan, Sayyidina Ali ya sauke su, wato suna cikin wannan tawaga. Kamar yadda malamai wato suka nuna a tarihi, wannan tarihi akwai abun mamaki ƙwarai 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 da gaske. To munafukai sun ji cewa za a yi sulhu. To Saidina Ali ya tura a Ƙaƙa, shi wanda ya taso daga Kufa, jiya mun ji wannan, ya taso daga Kufa, shine wanda ya zo da ƙarin sojoji, shine ya tura Ƙaƙa ɗin ya je sansanin wato Zubairu bin Awam da Talha bin Ubaidullah da kuma wato Nana Aisha, ya je wannan sansanin ya gaya musu cewa ya yarda za a yi sulhu. Sulhu shine ya fi alkhairi, kuma abin da yake so a ɗiba mutum huɗu na biyar da ita, ko kuma na biyar, wato mutum biyar wato amintattu daga cikinta wanda ta yarda da su, da kuma na shida da ita. Haka shi ma Sayyidina Ali ya ce a gaya mata dai, Kakaɗin ya gaya mata cewa ni ma zan ɗiba sahabai nagartattu wanda na yarda da su, wanda kuma kuma za ku aminta da su, zan ɗibe su kuma za mu zo, wato za a zo da ni a ciki, za mu je babban masallaci Central Mosque na Busra, mu je mu tattauna mu yi sulhu. Kuma alkawarin da Kaka, in ka je ka gaya mana na Aisha, ka gaya mata cewa idan an yi wannan, an ɗauki, idan an za mu je wajen da za mu je a yi sulhun, to in za mu zo sulhun ba zan ɗauko ɗaya daga cikin mutanen da suke da hannu a kashe Sayidina a Uthman ba, kuma ba zan ɗauko wanda suka san sanadiyan wato suna da ruwa da tsaki a ciki. Na muku alkawari zan zo da nagartattu, ba zan zo da waɗanda suke da ake tsammani su suna cikin wannan abun, ba zan zo da su ba. To kaga wannan sai ya sa su munafikan sai suka zama very guilty, wato sai suka zama sun tsargu. Saboda haka wato kamar Sa'idina Ali ya gane su kenan a nufe su. To sun ɗauka da Sa'idina Ali bai gane ba. Sa'idina Ali tun daman ya gane, amma shi Sa'idina Ali yana so in kan musulmai ya haɗu kafin nan ya yi wannan hukunci. Saboda haka to su munafikai ne. Don haka Imamu Zahabi, Ibn Kasir, manyan waɗannan masu tarihin nan sun ba su suna wato Kawarijawa ne waɗannan mutanen wanda suka zo. Akwai kamar yadda muka ji, akwai daga Kufa, akwai daga Busra, akwai daga kuma Madina. Sa'an nan kuma su ne suke so su raba kan musulmai. Kuma daga cikinsu waɗannan wanda suka zo suka saka rigar musulunci kamar su musulmai ne, wato munafukai ne alhali, saboda sun fi kafirai kafirci. Daga cikinsu akwai wato sponsori na wanda suke sponsor ɗinsu, akwai Rumawa a ciki, akwai Farisawa a ciki, akwai Yahudawa a ciki, sa'an nan kuma akwai munafukai daga cikin Wato Larabawa akwai daga ciki. Daga cikinsu wato akwai Abdullahi bin Saba'i daga cikin waɗannan mutane. To abin da zai sa ku gane wani abun, wato yaƙin da suke so su haɗan akwai makirci. To bayan da kaka ya je gaya mana na Aisha, Saidina Ali ga mutanen da zai fitar nagartattu, zan irga muku sunayen, ga kuma sunayen na Nana Aisha ita ma wanda za ta turo a je a yi sulhun hadda ita nagartattu. To bayan da suka gane wannan, to daren da za washe gari za a wayi gari a je a haɗu wajen da za a yi sulhu, hankalinsu ya riga ya tashi. Sai suka ce to wallahi tun da an fitar da sunan, yaya za mu yi? Abdullahi bin Saba'i shine wato jagora daga cikin mutane 200, daga cikin mutane 2,500. Su wato tim ɗin munafukan, wato bosawan kenan, tim ɗin munafukan da wanda suke Rumawa, Yahudawa, Farisawa, munafukai a haɗe sun haɗu. To waɗannan su ne sun nuna su musulmai ne, sun shiga cikin musulmai. Kaga in ba su nuna ba, ba yadda za a yi. Kamar yanzu Abu Lu'lu'ul Majusi, ai shi ma ba hasahun gaba yake zuwa ba a lokacin da ya kashe Sayyidina Umar. Ai kaga shi ma san da ya nuna, kaga shi na Farisa ne, Abu Lu'lu'ul Majusi na Farisa ne. To kaga waɗannan an sani. Sa'annan kuma akwai wani daga cikin abun nan ana kiran shi Abdullahi binu Ganam. Abdullahi binu Ganam shi ma yana daga ciki, shi ma Rumawa ne da Yahudawa suka yi sponsoring ɗin shi, wato domin ya zo ya yi divide and rule, a raba kan wato musulmai. To duka fa waɗansu suna cikin waɗannan rundunan. Akwai a cikin rundunan, akwai wanda suka taso suka shiga rundunan a ɓoye amma ba a sani ba, suna cikin tawagan Sayyidina Ali a ɓoye. Sayyidina Ali ya san waɗansu amma ya yi taƙiya, ya kamar bai sani ba, shi yana nuna cewa a samu haɗin kai tukuna. Akwai kuma kun ji daga sansanin da suka fito, duk mun ji, ba sai mun tsaya mun dakata ba. To za a wayi gari a je a yi sulhun, shine sai su ɗin waɗannan mutum 2,500 ɗin, sai Abdullahi bin Saba'i ya ce to ya za mu yi idan har muka bari suka je suka yi sulhu, to za a zaƙalo mu kuma lallai za a haddi zai hau kanmu, wana za a kashe mu. To amma abin da za mu yi, mu yi abin da za mu yi kada kan wato musulmai ma ya haɗu. Kaga in ba a yi ba ana ta faɗa, to bayan da za a yi a gane mu. Sai ya ce to yanzu abin da za a yi, rundunar Nana Aisha babu yawa, rundunar ta 30,000 ne, ku 1,000 ku je ku saje. A rundunar Saidina Ali shine mai yawa, wato runduna dubu wajen 130,000, har runduna wajen 130,000 ne. Ku je 1,500 ɗin nan, ku je ku shiga cikin rundunan ku saje. Saboda haka asuba na yi, wato da asuba, a asuba da za a tashi in an wayi gari, in an yi sallan asuba a je wajen sulhu, shikenan kawai irin kamar daidai a ce misali, bara muku yadda za ku gane, kamar misalin ƙarfe 3 kawai sai suka je, wanda suka je wajen su Sa'idina Ali nan, rundunar Sa'idina Ali nan, mutum 1,500 cikin munafukan nan, sai suka je wato jama'an Abdullahi bin Saba'i din, kawai sai suka je suka fara sassaran su Sa'idina Ali. Wanda kuma suke, wanda suka je 1,000 da suka je shashin wajen Nana Aisha, sai suka ce tun daga an kawo, ai na faɗa a karatun jiya, a Sayidina shi wato gwamnan Busra shi ma ya kawo sansaninsa, ya zo ya tari Sayidina Ali, an yi base ga Sayidina Ali, ga base ɗin shi, ga base ɗin Nana Aisha. To sai suka ce to aje a kashe, aje cikin wato a zaɓi manya-manya wanda in an kashe za a ji zafi, to shine za a kashe. Kar a damu da yuyuyu, a samu wanda in an kashe daga cikin rundunar Nana Aisha wato zai bakanta rai, su ma waɗanda za su ce za su yi fansa. A samu kuma daga cikin rundunar Sayyidina Ali gaggagaggan, shi ma a samu wani a make a kashe shi. To lallai in an yi haka to za a haɗa su faɗa. Abdullahi bin Saba'i aka shirya wannan, shikenan. To ga sunan yanzu sun fita sun ware, sai suka je suka kai farmaki. Farmakin farko an ce sun kashe a wannan ƙauli sun kashe wato Talha bin Ubaidul, wato bin Ubaidullah, wato sun kashe shi, sun kashe shi Dalhatu, sun kashe shi. Da suka kashe shi sai kuma suka kashe waɗansu cikin sahabbai. Wato sai suna irin timing kamar yadda Wahshi Aka sa shi ya yi timing ɗin Saidina Hamza ya kashe. Kaga shi da ya zo wajen fili bai damu da kowa ba. To haka suka saita abun, ku duk wanda za ku kashe ku samu babba ku make. Saboda haka shine aka kashe. Kaga Dalhan nan na daga ciki, kuma yana daga cikin mubashiru na biljanna, kuma yana daga cikin manyan manyan sahabbai. Kaga abun zai yi zafi. To tun da dare ne, soja kuma yana farkawa dole kawai daman dole ya ɗauki makamin da zai kare kanshi, tunda ba a san daga ta ina ba ne. To in an ce waye kawo farmaki, sai a ce a su Sayidina su Zubairu bin Awwam mana, ba su ba ne, ba su ne suka sansane su a gefe da suna na Aisha, ai su ne za su kawo, in ba su ba waye za su kawo? Su kuma suna na Aisha su ma in aka tambaya da su Zubairu bin Awwam, waye kawo mana farmaki bayan ana shiri za a je sulhu yanzu, sai a ce to waye za su kawo in ba mutanen su Sayidina Ali ba, ai su ne, ba su ne rundunar su kusa da mu ba, su ne suka kawo mana. To kaga fada sai ya barke. To yana barkewa kafin safe, an ce faɗan bai wuce awa 2 ba zuwa awa 3, faɗan gari ya waye, Saidina Ali kuma ya dakatar da faɗan. Aka gane cewa lallai ba ne suka kawo. To waɗannan da suka ga haka sai suka sullube, sai suka gudu. Kafin gari ya gama wayewa sai suka sullube, sai suka gudu. Mutum 2,000 nan sai suka sullube, wato da wani abu sai suka sullube, sai suka gudu. Da suka tafi sai suka je wani junction, wato wani mahaɗa, wato marraba, sai suka zauna a marraban. A marraban da suka zauna ɗin akwai marraban da in ka yi za ka yi Tabuka, in ka yi za ka iya yin wato Kufa, kuma in ka yi za ka sake dawa Busura. Sai suka zo wannan marraban suka zauna. To kaga fada ya rikice. To akwai wani mutum wanda ake kiran shi wato akwai Hirakalu, akwai kuma ɗansu, ɗan shi, ɗan Hirakalun, wato sarki ne wato na Farisa, amma shi ya mutu. To amma yana da ɗa, ɗan nan wato shi ɗan ya kasance wato yana so ya gaji sarautan babansa, amma yana so ya ɗauki fansa, yana so ya ɗauki fansa, wato yadda musulunci ta zama tana da super power, tana da ƙarfi, to yana so ya karya abun nan. Sai ya ce to bari ya shirya, sai ya ɗauko, sai ya ɗiba sojojin ruwa. Shi yana can wani wuri ne daban, yankin wajen Rum. Shi kuma daga nan sai ya ɗibo sojoji, ya ce madalla, yanzu ne zan samu hanyar da zan rama abin da aka yi. Sunan shi ana kiran shi Kustantino sunan shi, sunan yaron, amma yaron Hirakalu ne, Kustantino sunan shi. To sai ya ɗibo sojoji 20,000, sojojin ruwa, ya aka sama mishi jirgin ruwa. Ya ce ya ji labari yanzu Sayidina Muawiya ya fita da sojoji 35,000, Sayidina Ali ya fita da sojoji 130,000, Sayidina Muawiya ya fita da sojoji 135,000. Nana Aisha ita ma ga sunan a can Busura, wato da ita sojoji wato 30,000. Sai ce madalla, yanzu ne zan samu hanyar da zan rama. Yanzu tunda Muawiya ya fita da sojoji, galibi sojojin da za su kare kasan shi duk ya fita da su, to yanzu zan biyo ta ruwa. Sai ya biyo ta Mediterranean Sea, wannan kan teku din, wato sai ya biyo ta kan wannan Mediterranean Sea, wato babban teku ɗin nan. Daga idan kana so ka gane, bari in muku shi a map kaɗan, bari in muku shi ku ji shi geography kaɗan. Shi Mediterranean Sea ɗin nan shine teku ne wanda ya haɗa wato Europe da yankin Larabawa. Shi Mediterranean Sea ɗin nan idan aka hau shi daga Europe, kaga ai Turkiya tana gefen ta kaɗan Europe ne, gefen ta kaɗan kuma yankin Larabawa ne, Turkiya ɗin, wannan Turkey ɗin. To sai ya biyo ta kan wannan ruwan da jirgin ruwa da sojojin ruwa, ya saka kuma sojoji, wato kun san sojojin Romawa sun iya faɗa kuma suna da juriya wajen faɗa. Sai ya ɗiba sojoji wanda sojojin ruwa ne, sai aka bi da su kan ruwa, da shi a ciki, wato Kustantino ɗin yana ciki. Ya ce to bari mu je sai mu yi ku ma ƙasar Sham inda Saidina Muawiya yake. In an yi muka kama gurin muka sa tutoti, ku kuma sojoji 200,000 kuma na Rumawan, ya ce ku bi ta ƙasa, Ba ta ruwa za ku bi ba, ku bi ta ƙasa. In kun bi ta ƙasa, in muka yi ku muka saka tutan mu, ku kuma sai ku zo ku kewaye garin Sham. Kaga mun fara ƙwace garurukan da musulmai suka kama mana da saboda Farisa da Rum, mun fara kwacewa. Daga nan kaga na kama, domin ita tana da ƙasa ne, wayayyen ƙasa. Saboda haka da suka shirya wannan, suna kan teku a cikin jirgin ruwa suna tafiya. To Mediterranean Sea ɗin nan babban teku ne, shine ya zo har ya haɗu. Akwai Kaliju Suez da Kaliju Akba, a wajen da Allah yake faɗa a cikin Alkur'ani, majama'ul bahraini aw anbiya ukhba. Wannan mahaɗan teku ɗin nan, Farisa da Rum ɗin, wannan mahaɗan teku ɗin. To wannan in ka hau Mediterranean Sea, in ka hau zai zo ya faɗa da kai, zai yi linkin da Kaliju Suez. Ka daga Kaliju Suez kuma za ka zo Kaliju Akba, shine wanda zai kai ka jazirar Larabawa. Kaliju Suez kuma shine wanda zai kai ka jaziran wato abun nan Europe, wanda zai kai ka. To tekun wannan ya zo ya faɗa. Kuma idan ya hau jirgi, in ya shigo daga Rum, in ya taso, kaga zai shigo wato Turkiya a kan Mediterranean Sea ɗin. In ya shigo Turkiya, ai wannan ko Saudiya jirgin su in sun ɗauko mai, ai kan wannan ruwan suke bi. Har da Egypt akwai tax da ake bayarwa. Amma bari in mun zo wato bayani akan geography, in muka zo za mu yi bayani akan teku, sai mu muku bayani yadda za ku ƙara ganewa. Amma bari in yi wannan in takaita, domin ku da kuke sauraro na nan kurkusa ba na TV ba, su suna da ilimi da yawa. Amma ku da muke tare da ku, in na ci gaba da bayanin ba za ku gane abin da nake nufi ba. To sai wannan Mediterranean Sea din ita ne ta ratsa, ita ta ratsa ta tafi da yawa, babban babban kogi ne, ta ratsa ta taho har ita ne ta zo ta gangaro Kaliju Suez ɗin, ita ne ta gangaro har ta zo Libya, har ta zo Libya. Kun ga Libya ai yana cikin Afirka, da Libya wato yana cikin Algeria da Tunis da abun nan da Habasha. Kun ga waɗannan duk da suna gabaci ne, gabacinmu ne, wato za mu ce gabacinmu ne. Amma shi Libya ya zo ya yi ya bama, kaga mu Najeriya muna boda da Nijar, Nijar tana boda da Libya, Libya sai ta bama Nijar baya, tana fuskantar teku. Kun gane yadda map ɗin yake? Sai tana fuskantar teku, sai ta bama Nijar baya. To da ta bama Nijar baya, to masu rabon ƙasa sai aka bama Nijar wato desert, wato Sahara, desert Sahara. Sai ta yi wajen Saharan sai ta zama tana cikin Nijar. An ce a duk duniya, ba Afirka ba, duk duniya ba sahara mafi muni kamar Saharan wato wanda yankin Nijar. Ba sahara mafi muni, domin har Turawa suna kiranta da dead wato desert, wato wanda sahara ce wanda za ta kashe mutum yanzu nan. Babban sahara ne mai ƙarfi sosai. To a taƙaice dai abin da nake so a gane a wannan wuri, to ita sai ya hau wannan teku ɗin, shi wannan Kustantinu ɗin sai ya hau wannan tekun da sojoji na ruwa irin nashi na Rumawa 20,000, kuma sojoji 200,000. Idan ya zo ya yi ku ma Mu'awiya, shi kuma sai ya ƙwace wannan gari. To yanzu a taƙaice ga sunan suna zuwa. To suka zo bayan, yanzu bari mu yi birki. Yana zuwa kan ruwan, yana tafiya akan ruwan, sai akwai taguwa, akwai guguwan teku ai. To guguwan tekun Allah ya turo ta kawai ta kifa jirgin shi wannan Kustantinu ɗin da yake zuwa da mugun makirci. Saboda haka sai Allah ya kifa jiragen duka suka faɗi, da shi ɗin da duka suka mutu. Sojojinsa suka ji labari shuru shuru dai bai isa ba, su ma sai suka sake komawa wato yankin su na Rum. To yanzu ga Mu'awiya a can ya fita, ga kuma Nana Aisha an yi bes, an yi ga bes ɗin Nana Aisha, ga bes ɗin wannan. To bayan an gama yaƙin, kamar yadda na faɗa muku, an gama yaƙin, cikin wanda kafin a yi sulhu, lokacin wanda Saidina Mu'awiya ya shirya, wanda Saidina Ali ya shirya, wanda za a yi sulhu daga ɓangaren sa, daga ɓangaren Nana Aisha, ya kamata na irga muku wato sunayensu, wato ku ji. An ce daga ciki wato na ɓangaren wato Nana a ɓangaren Saidina Ali, daga ɓangaren Saidina Ali ga sunan wanda aka nema. Na farko akwai Kaka, Na farko akwai Abdullahi binu Abbas, na biyu akwai Ammaru binu Yasir, na uku akwai Kaka binu Amru Tamimi, na huɗu akwai gwamnan Busra Usmanu binu Hunaif. Wannan na biyar akwai shi Sa'idina Alin da kansa. Waɗannan rundunan, wato wannan su ne wanda aka zaɓa masu sulhu nagartattu, kuma kaga manyan sabai ne wanda kowa yana da tarihi daga ciki. Su ne wanda aka ce za a zo a yi sulhu tsakanin Nana Aisha da Saidina Ali da su Zubairu bin Awam. To a ɓangaren Nana Aisha kuma ɓangaren su Zubairu bin Awam, daga ciki wanda za a yi sulhu da su, wanda za su zo a wajen, don ba za a ɗibo jama'an gaba ɗaya a ce an zo wajen sulhu ba, dole za a ɗibo waɗansu ne delegate, su zama waɗansu shugabanni ne daga ciki, sai su zo in an tattauna kuma abin da yake ciki duka. To kuma Sa'idina Ali ya ce na muku alkawari ba zan zo da wanda suke da hannu a cikin kashe Sa'idina Usman ba, ya faɗa. To kaga waɗannan sun tsargu, shine suka fita bayan an abun nan. To yanzu ga rundunar kuma Nana Aisha, bari mu ji ita kuma gefenta. Na farko akwai Zubairu bin Awam, na biyu akwai Dalhatu binu Ubaidullah, na uku akwai Abdullahi binu Zubairu, na huɗu akwai gwamna Yamal wanda ya sauka. Ai gwamna Yamal nan ba shine muka ce muku har ya saya mana na Aisha raƙuma dirami 200 ba, kuma sunan raƙumin ana kiranta wato Askar, sunan raƙumin. To Jamal aka sama sunan yaƙin ko. To yanzu da kuma wato shi wannan gwamna ana kiran shi gwamnan Yamal ɗin wanda yake ciki, tsohon gwamna wanda aka sauke shi. Kama aina muku bayanin cewa Sayyidina Ali ya taɓa yin gwamna lokacin manzon Allah sallam a Yamal, kuma sun san shi suna so. To lokacin da Sayyidina Ali yana khalifa da ya tura gwamna bai samu matsala ba gwamnan, tunda yana can baya. To gwamnan kuma shi kuma ya tattaro ya dawo har da dinari da kaza, duk na faɗa muku abin da ya dawo da shi ko. To cikin wannan tawagar na Aishan akwai gwamnan Yamal wanda ake kiran shi Abu Ya'ala ibnu Umayya daga ciki. Sa'annan na biyar akwai Nana Aishan wato da kanta a cikin wannan tawaga. To an shirya za a yi wannan, shine wannan wato Abdullahi bin Saba'i ya ce wallahi kada a yi haka. Shine suka zo suka haɗa faɗa. To asuba na yi suka gudu. Da suka gudu an kakkashe mutane a cikin ɓangaren Nana Aisha, an kashe, akwai Ɗalha na ciki an kashe. Da waɗansu a wani ruwaya suna cewa har da Zubairu bin Awam, a'a, amma banda Zubairu bin Awam, amma Ɗalha an kashe Ɗalha a ciki da waɗansu sahabbai manya-manya da waɗansu dai an kashe su a ciki, wanda ba sai na irga su ba tunda an ce manyan sahabbai kun sani. To kuma ku sani a cikin waɗannan ɓangaren group ɗin Abdullahi bin Saba'i ɗin, a ɓangaren group ɗin su, tawagan su ɗin, wato babu fa wanda ya ga sahabi a ciki, babu wanda ya ga manzo saba'in, babu, ba tabi'i, ba sabi'i fa, ba sahabin manzon Allah a cikin su fa. Ma'ana wanda ya ga manzon Allah shine sahabi, to babu fa. Kawai sun yi shiga rigar musulunci ne, su sun ce su musulmai ne amma ba musulmai ba ne a bakin su ko. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun wallahu ya'lamu innal munafiqina lakazibun. Kaga Allah ya san munafikai ƙarya suke yi, kuma a cikin zuciyarsu a baki ne ba komai ba ne. Ittakazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillahi innahum sa'a ma kanu ya'maluna. Su riƙi rantsuwa ta zama garkuwa gare su, amma aikin su ya ɓaci, mummunan aiki ne, ba musulmai ba. Kuma a cikin Alƙur'ani Allah ya ce su munafikai asfali minan nari, su ne ake foundation da su a ɗauko su Fir'auna, su manya-manyan kafirai, su Lamaruzu, su manya-manyan kafirai wanda suka yi fada da annabawa, su za a ɗaura su a saman munafikai. Su foundation ne a ciki. Kai kaga munafiki ya fi kafiri wato illa. Kuma sun shiga da su ake sallah, da su ake komai, amma su ba musulman gaskiya ba ne, suna so su cutar da wannan. Shine na buga muku misalin Abu Lulul Majasi, kaga shi ma yana har zuwa sahun gaba yake so yayi, amma kuma ba musulmin gaskiya ba ne. To kuma kaga Abdullahi bin Saba'i shi ma sponsor na Yahudawa ne, kamar yadda na gaya muku. To wannan abin da ya faru, aka zo bayan an yi gumurzu, an kashe na kashewa, gari ya waye, Sayyidina Ali ya zo ya dudduba, sai ya ga ga waɗanda aka jijjima ciwo, ga waɗansu kuma da aka kakashe su. An ce Sayyidina Ali ya ɗaga wato Talha ya share fiskansa, ya abun nan, ya yi masa fatan alkhairi. Jiya na manta na ce muku Zubairu, saboda haka ya faɗa masa, ya masa fatan alkhairi, ya ce Allah kuma ya sada shi da rahamansa. Saboda haka daga nan Sa'idina Ali sai zo ya ɗauki, ya shigo, aka daidaita, wato mana sai ya zo ya shigo cikin sansanin, ya ɗauki Nana Aisha, ya ɗauki Nana Aisha, wato sai aka tafi da ita wato gidan wani babban mutum. Shi mutumin bai shiga cikin yaƙin nan ba, bai zo ta ɓangaren Nana Aisha ba, bai zo ta ɓangaren wato Saidina Ali ba, shi dai na nan a tsakiya. Sunan mutumin ana kiran shi Abdullahi binu Khalaf, sunan shi Abdullahi binu Khalaf. Shine aka ɗauko Nana Aisha, wato aka zo da ita a cikin Busra, aka shigo cikin garin Busra, tunda daman duk a wajen Busra ne aka yi sansanin, aka shigo da ita Busra. Ya ce ba za a saukar da ita a guest house ba shi mutumin, kuma ya ce ba zan saukar da ita a boys quarter ba, a'a, zan saukar da ita a ɗakin matana, shi wannan Abdullahi bin Khalaf ɗin. Saboda Saidina Ali yana kallon darajar shi, kuma yana kallon darajar Nana Aisha, yana kallon darajar wato Saidina Ali. Ya fito da jama'a, aka zo aka tattaru, aka zo aka shigar da ita ɗakin matarsa. Sunan matan shi Abdullahi bin Khalaf ɗin, inda Nana Aisha ta zauna a ɗakin, ana kiran sunan matan wato Samiyatu, Samiyatu bintu Haris, Samiyatu bintu Haris. Wato a ɗakin matan shi Abdullahi bin Khalaf ɗin, sunan matansa Samiyatu bintu Khalaf, to Samiyatu bintu Haris, wato a ɗakinta ne aka sauke Nana Aisha. To bayan Saidina Ali haka sai ya dawo sansanin, ana cire wanda suka ji ciwo, yana dudduba su, ana yi musu magani, likitoci wato nursing suna dudduba su, da kuma ainihin wanda suka karanta likita, ana duba wanda aka sare shi, ana jinya, da wanda ya zama kuma ya mutu kuma aka je aka yi jana'izansa duka da Saidina Ali. To bayan an gama wannan, dare ya zo ya yi, tunda daman ai a cikin asuba ne suka yi wannan, gari har ya waye. To an neme su an rasa su, sun gudu. Na ce muku suna can wani marraba sun zauna. Marraban in kai zai yi kai ka Tabuka, in kai hakan nan zai kai ka. To sai suna shawara a marraban, mu tafi Madina ne, mu je mu ƙara birkita Madina tunda Saidina Ali na nan Busra, ko kuma mu koma Makka mu je mu birkita mutanen Makka tunda ga Nana Aisha suna nan da sauran sahabbai suna nan a Busra, ko kuma a'a, mu tafi ƙasar Muawiya tunda Muawiya ya bar Busran, ya bar wato Sham, mu je Sham ɗin, mu je mu birkita Sham ɗin. Suna shawara a wurin. To Saidina Ali ya zo ya dudduba waɗanda aka ji musu ciwo da wanda aka yi aka musu aka sallashe su. Sai an ce Nana Aisha ita ta ba da shawara ma cewa Saidina Ali ya naɗa Zubairu bin Awwam ya zama ya tafi da 'yan Madina a kai su Madina, 'yan Makka a kai su Makka, marasa lafiyan a je kowa ya je gida iyalansa su gan shi, hankalinsu ya kwanta, a yi jinya. So an shirya wannan, sai Zubairu bin Awwam da waɗansu sojoji aka bashi, ba su wuce ko 100 ko wani abu ba, aka ce su raka Zubairu bin Awwam. Zubairu bin Awwam ya zama shine shugaban tafiya. Saboda haka suna sai labari ya isar ma waɗannan munafukai cewa madalla ga Zubairu bin Awwam yana zuwa. Kawai sai suka ce to mu ai mu kashe Zubairu bin Awwam, in mun kashe shi, to in mun kashe shi mu ce wato Muawiya ne ya kashe shi, sai mu sake haɗa faɗa tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya. Sai shi ne fa sai suka zo kawai sai suka kashe wato Zubairu bin Awwam, suka kashe waɗannan marasa lafiya duka, suka kashe su da waɗannan sojoji. Sai suka sake rubuta takarda, waɗannan munafikai 2,000 ɗin nan da 500, sai suka rubuta takarda, sai suka aika wa Sayyidina Ali, ai ga Sayyidina Muawiya ya kashe wanda ka naɗa Zubairu bin Awwam ya kai marasa lafiya, gashi ya kashe su, ya kakkashe su gaba ɗaya, don haka kai ma yana shirin zai yaƙi da kai. Hankali kuma ya sake tashi. Saboda haka a nan za mu takaita, idan mun zo wato za mu ci gaba yanzu mu ji halin da ake ciki. Wasu bayanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.